اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo a wannan rana ta Talata, wanda mun kai 16 ga wata ko? Wa ya riƙe? Yau nawa ga wata ne? Ko duk an manta taron na namu? 19 ko? To ni ne ban riƙe ba kenan. To kenan muna 19 ga watan bakwai, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yau din ita ce ranar 28 ko da tara, an kai 30 ko? To yau muna 30 ga watan ɗaya, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da aka fi sani da masallacin Annur da ke nan Wuse 2 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin gabatar da muhadara da take da take a yaƙar tunani. Babu ko shakka a wannan zamani da muke rayuwa, shi tunani da yadda aka yaƙe shi abu ne wanda baya ɓoyuwa ga kowa, musamman idan mutum mai dube-dube ne ga al'amuran da ke gudanawa. Duk wanda ya saurari liman da ya ba mu sallah yanzu, ya ji yadda ya karanta Alkur'ani da girman wannan littafi, a ce waɗanda Allah ya ba wannan littafi a duniya sun koma 'yan kallo, to lallai na yaran naku something is wrong. Akwai dalili a ce a duniyance ma sun koma 'yan kallo bayan irin wannan baiwa da Allah ya yi wa al'umma musulmi. To dole mu tsaya muna duba lokaci bayan lokaci, me ya janyo mana yanayin da muka samu kanmu a ciki, me ya janyo, me ya samu tunaninmu, me ya sa sauran al'ummomi wasu ba su kai mu yawa ba kuma ba su da Alkur'ani, amma sun koma suke tsara mana yadda za mu yi, kuma yadda suka tsara abubuwa haka suke tafiya, muna so ko ba mu so. Kuma abin za ka gane cewa yana damun mu, amma ba mu tsaya mun gaya za mu yi ba. Idan ka aje duniya ka ɗauko Najeriya, ka aje duniya ka ɗauki Najeriya, wallahi jama'a, banda albarkacin yawa da Allah ya yi mana a ƙasar nan da mun ga baƙin ciki fiye da wanda muke gani. In banda albarkacin yawa da Allah ya yi mana yawa, to wannan yawan ya sa dole wata rana sai an ɗaga mana ƙafa, wani abin dole a yi haƙuri ba yadda aka iya. Amma wannan yawan namu, mu sani in aka ci gaba da tafiya a haka, wata rana ba zai amfani ba. Idan tafiyar bata sauya ba, za a kai ranar da yawan bai da amfani. A yanzu yana ɗan yi mana amfani wurin ƙuri'a. Sai ka je wani asibitin sai ka ce wai ba musulmi a ƙasar nan ne? Sai ka je wata ma'aikatar ka ce wai ina musulmi suke? In ka je kasuwa haka, tattalin arziki haka. Al'umma ce aka yaƙe tunaninta, aka tattara al'umma gaba ɗaya aka ɗora ta a wani lungu aka ajiye, kuma aka ci gaba da tafiya haka. Babu ko shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana wurare da dama cikin Alƙur'ani akan abin da ya shafi tunani. Shi kansa wannan littafi na Allah Alƙur'ani, Allah ta'ala ya yi umarnin mu yi tunani akan Alƙur'ani. Babu ko shakka Alƙur'ani ba littafin musabaka ba ne. A'a, Allah bai saukar da Alƙur'ani don a yi musabaka kaɗai ba, bal musabaka wani abu ne da ya zo don ƙarfafa gwiwa ya karatu. Dalilin da ya sa Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani yake cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Allah ya ce wannan Alƙur'ani littafi ne muka sauke maka shi mai albarka zuwa gare ka ya kai wannan manzo Annabi Muhammad. Kamar ka ce don me? Sai Allah ya ce liyadabbaru ayati, don mutane su yi tunani akan ayoyinsa. Menene saƙon da yake isarwa? Labari da aka ba mu na al'ummomin baya.
An ba mu ne labari mu ji daɗin labari, mu buga kafa mu tashi mu tafi, ko akwai darasin da ake so mu ɗauka? Idan Allah ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin, idan ka bi wannan kisar, daɗin labari kadai ake so ka ji, ko akwai saƙo? Menene saƙon? Don me aka baka wannan labarin? Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, sai ce wal yatadhakkara ulul albab, ma'abota hankali su tuna, su yi tunani. Duk wani mutumin da ya zama wani gagararre a duniya, kolin gagararre, sai Allah ya ɗauko shi sai ya ba mu labarinsa da yadda ya gagara da yadda ta ƙare masa. Don me aka ba mu labari? Domin kai ƙaramin gagararre ka san an yi babban ƙwaro kafin ka, ga yadda Allah ya dilin da shi. Idan kai mutumin kirki ne, sai a ɗauko wani mutumin kirki a nuna maka, ka san cewa kirkin naka akwai wani a gabanka, kai ma kana buƙatar ka ƙara ƙaimi. Idan muka ci gaba da kawowa, suna nan da yawa. Afala ya tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ya ce afala ya tadabbaruna alquran, shin mutane ba sa yi tadabburi ba, su lura da wannan alqur'ani da ma'anarsa? Walau kana min indi ghairillahi, da wannan alqur'ani ya zo ne daga wurin wani Allah ba daga wurin Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu cin karo da dama, da an samu saɓani da dama. Duk duniya ba littafin da zaka karanta lafiya lau ka fita ba cin karo, babu wani contradiction sai alkur'ani. Amma da zaran ka karanta Bible, kai da ka karanta Bible ka san ba magana Allah ba ce duka. In ma akwai ta Allah, akwai wadda ba ta Allah ba, wani abu ya shigo a ciki. A ce maka wannan shine kaza, kai hatta a verses, abin nan chapters na Bible akwai saɓani, wani chapter 100 da kaza, wani chapter 100 da kaza, ina sauran suke zuwa? A wane masallaci ka taɓa samun alƙur'ani da yake da sura ƙasa da 114? A ina? Ko a wace ruwaya haka magana take, magana ce guda ɗaya, sai dai ka samu bambancin riwaya, a ce alƙari'a malƙari'a aya biyu ne a Hafsu, amma a Warshu alƙari'atu malƙari'a. Wannan kuma ai ba wani abu ba ne. Idan ka ɗauko sauran littafai za ka ta ganin cin karo, da ka ga wata magana ka san wannan magana ta saba da hankali. To kaji, in zan ba mu misali kafin mu wuce, ana fa magana akan Allah, aka ce Jesus was hungry. Jesus, haka yake a rubuce a Bible, Jesus was hungry. Jesus a matsayin Allah, Jesus was hungry and he saw a big tree. Da ya hango tree, tunda yunwa yake ji, me yake tsammani? Yana tsammanin in ya je zai samu abinci. He found nothing but a fruit. Ka ga nuna maka bai da ilimin abin da ke wajen. Inda Allah ne, to da ya san abin da ke wajen, ba sai ya je ba, dan shi ya yi shi. Wannan ya gwada maka ba Allah ba ne. Wani ma ya ce Jesus was 4 years, duk a cikin Bible, Jesus was 4 years. Irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa. Da ka ji wannan magana ka san ba Allah ba ne. Amma akwai maganar da ka ji ko da a Bible ka san wannan magana Allah ce, ba a samu nasarar canja ta ba. Misali, inda aya ta ce, "I was in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished." Kaga wannan nassin, zaka samu ayoyi masu wannan magana. Allah ya ce ni ke wanzuwa tun ba komi, kuma ni zan ci gaba da wanzuwa bayan komi ya me ya kare. Ka san wannan magana ta wace ce? Ta Allah ce. Shi yasa duk abin da ya zo, Allah ta'ala in ya magana sai ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tunani yana amfanin bayi a duniya, kuma yana zai amfani bayi a lahira idan suka yi aiki da shi. Tunani, tunani. Ka duba inda muke cikin masallacin nan, ka duba ginin da ake a masallacin nan, kai ka san tunani ya yi wa wasu mutane rana. Mutum ya zauna ya tunani, ya ga ya kamata a yi na'ura kaza, idan an haɗa kaza da kaza zai ba da kaza. Idan ya haɗa sai ya ga bai yi ba, ba zai gaji ba, zai sake tunani. Malamin da aka samu musulmi ya fara ƙoƙarin ƙirƙiro jirgin sama, Ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro jirgin, jirgin ya tashi, ko abin da ya yi mai fiffiken ya tashi da shi, abin sai yana ƙara sama ya ƙi zuwa ƙasa. A lokacin sai ya tunani cewa kuskurensa shine tsuntsu yana da bindi, to amfanin bindi kenan, amma yanzu ya riga ya tashi. Kuma malamin musulunci ne, kuma masanin kimiyya ne. Bayan ya faɗo ya ji rauni, a wannan rashin lafiyan ya rasu, amma ya gaya wa na baya cewa wannan ƙoƙarin da na yi a samu wasu su ƙarasa. Amma yau wani mutum ya dube mu yana ganin kamar duniyan nan ma ba mu a ciki. Wani ya kalli idanmu ya ce mu mabiya ne, babu wata kimiyya face daga Alkur'ani aka same ta. Don haka al'umma ce mu al'ummar tunani. To tunda tunanin Allah ya ɗaga mu da shi, sai aka yaƙi tunanin namu, sai muka koma muna faɗa da juna, muna kashe juna, muna zagin juna, muna cin mutuncin juna. Yanzu ka dube ne mu a Najeriya, a cuce mu a can, nan kuma muna cutar kanmu. Eh, ka taɓa tambayar kanka rigimar da ake yi, rigimar Fulanin daji da manoma, wannan rigimar ka ji yadda ta kai, ka ji yadda take nema ta ƙarar da yankinmu. Me yasa? Eh, kai ka san waɗanda ake amfani da su ana yin wannan abun mutane ne wanda aka tabbatar da ba su da tunanin komi, iya cikinsu da jima'i. Idan aka rena mutum sai a mai da tunanin shi guda biyu ne, abin da zai ci da kuma jima'i. To an kai mutum ƙarshen lalacewa. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. To waɗanda duk wanda yake duniya, idan ɗan siyasa ne kai, kana da rival kuke cewa ko opposition, akwai rival, akwai kishiyarka a siyasa. In ɗan kasuwa ne kai, akwai kishiyarka. Duk abin da kake a duniyar na akwai me, kana da wani kishiya. Wannan kishiyar naka yana iya bakin ƙoƙarinsa ya kawo ka ina? Ƙasa. Ana gane wannan? Mu ma manzanmu Annabi Muhammad, bayan Allah ya aiko shi a matsayin manzo, waɗanda suke tsammanin a aiko shi a cikinsu su ne Yahudawa. Tunda Allah ya gaya musu a matsayinsu na masana littafi zai aiko annabin ƙarshe kuma zai yi hijira ya koma wani gari mai yawan dabino, sai suka tare a Madina, suna tsammanin su haifi annabin ƙarshe a matsayinsu na waɗanda suka fi annabawa, su Yahudawa kenan, Banu Kainuka, Banu Nadir, ga sunan. Ana nan wata rana sai labari ya zo musu cewa an haifi wani a Makka yau shekararsa 40, ya ce shi annabin Allah ne, kunji kunji siffofinsa. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka tabbatar shi ne annabin gaskiya kuma shi ne Annabi Muhammad. Sai suka haɗa kai cewa idan an tambaye mu ce ba shi ba ne. Adawa ta me? Da waɗannan sun ce annabin ne, shi ne ake jira, yadda mutane suka yarda da su nan da nan za a karɓa. Ana ganewa? Amma sai suka ce ba shi ba ne. Tun daga nan suka fara ƙulla masa me abin da suka ƙulla masa. Yana can Makka yana aiki, tun bai zo Madina ba suna adawa da shi. Annabi ya samu makiya 'yan gida, makiya 'yan me? 'Yan gida. Baffansa wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinsa ya shiga adawa da manzan Allah. Duk kun san wannan tarihi. Abu Lahab, idan aka zo mausim, lokacin wani taro da Larabawa suke yi, wani kamar wani festival haka, Annabi yana amfani da wannan dama wajen isar da saƙo. Yana bin mutane tanti tanti, yana gaya musu ni annabi ne, Allah ya aiko ni. Annabi yana musu bayani suna karɓa. Wasu kuma su ce to yanzu dai ka je za mu yi tunani, idan za mu karɓa to sai annabi ya je wani tanti. Haka annabi yake tafiya wuri daban-daban. Idan annabi ya tashi a wannan tantin, sai Abu Lahab ya ce jama'a na zo da Allah ku yi haƙuri, wannan mutum da ya tafi yanzu ɗana ne, ɗan ɗan uwana ne, ku yi haƙuri, ya taɓu ne. Haka muna nan muna mishi magani, ya taɓu ne, ya samu taɓuwa, ku yi haƙuri da Allah ku yafe mana, kun san taɓaɓɓe. Idan annabi ya dawo ya ce yaya maganar mu ta jiya, za ku karɓi imani? Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Wanda ce amma an ce kai taɓaɓɓe ne, sai ce musu a'a ni ba taɓaɓɓe ba ne. Annabi ya musu duk bayani, sai to tunda babanka ya ce taɓaɓɓe ne, kai mu mun yarda da maganar babanka. Kakka manta arna ne, ba imani suka yi ba, bare su gane maganar annabi ta fi ta wannan girma, su a wurin su kowa ɗaya ne. Kaga wannan annabi ya fuskanci wannan ƙalubale.
To amma duk abin da ya fuskanta a wajen waɗannan mutanen Makka da suke jahilai, ummiyai, ba ilimin rubutu ba na karatu, adawar ba ta kai ta waɗancan masana littafi ba, su waɗancan Yahudawan wanda suka yi ittifaƙi ko ya zo kada su yarda da shi. Bari in ba misali ɗaya kafin in wuce. Wata rana hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim, hadisi na 315 in zan iya tunawa insha Allah. Hadisin Thauban yake ba da labari cewa ja'a habrun min ahbaril yahud ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani malamin Yahudawa ya zo wajen manzon Allah. Faƙala assalamu alaika ya Muhammad. Yana zuwa sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Faɗin wannan kalma Saubani ya ce saboda kishin manzan Allah, fadafa'atuhu dafa'atan kada yusra'u minha, sai na bangaje shi wata irin bangaza wanda kaɗan ya rage ya kife. Faƙala lima tadfa'uni, ba Yahuda ya ce me yasa kake bangaje ni kai ko bawan Allah, me nema daga sallama? Ya ce ala taqulu ya Rasulallah, ba za ka ce assalamu alaika ya Rasulallah ba sai ka ce ya Muhammad. Eh, ko ba ka ba? Ka ga nan an zubar da yan ya Muhammadu ka kula da ni. Ya Rasulallah za ka ce ba ya Muhammad ba. To abinka da mai ilimi. Ya ce inna ma na da'uhu bismihi alladhi sammahu bihi ahluhu. Ai mu muna kiran shi ne da sunansa da aka sa mai a gidansu. Jayayya ta kaure tsakanin Sauban da Bayahude, kuma ga manzon Allah tsaye. Sai manzon Allah ya ce inna ismi Muhammadu, lalle sunana Muhammadu, alladhi sammani bihi ahli, wannan shine sunan da aka samu a gidanmu. Yanzu me ya kawo ka? Sai ya ce ji'tu as'aluka, na zo ne in maka tambaya. Sai annabi ya tambaye shi a yanfa'uka in haddastuka, amsar da zan baka za ta yi maka amfani? Kala ya ce asma'u bi udhunayya, zan da ya ji da kunne na kawai. Asma'u bi udhunayya, zan da ya ji ka. Annabi ya ce mishi sal, tambaya abin da zaka tambaya, don dama tambaya kala biyu ce, tambaya ta neman sani da tambayar kure, ba haka ba ne? Ya ce tambaya abin da kake so ka tambaya. Sai ce tambayar da ta kawo ni ta farko, aina yakunu nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was samawat. Allah ya ce ranar da za mu canja wannan ƙasa, mu canja sama, za a nada ƙasa kamar tabarma. To kuma mutane da suke ban ƙasa ina suke? Akwai matattu, akwai kaza kaza, ina suke? Yawa annabi wannan tambaya. Sai annabi ya ce fi zulumati dunal jisri, suna cikin wani duhu a bayan wata gada ta sira'i. A nan Allah zai tattara halittu ya kara su, sai an gama aikin shimfiɗar sabuwar ƙasa sai a kawo mutane a zuba, sai a hisabi. Annabi ba shi wannan amsa, fi zulumati dunal jisri. Sai ce faman awwalun nasu ijaza, wane ne farkon samun sakamako? Wa Allah zai fara sallama a filin alkiyama? Sai annabi ba shi ansa ce waɗanda suka fi kowa shan wahala wannan addini, fuqara'ul muhajirin, talakawa cikin mutanen Makka, su Allah zai fara sallama su fara moran aljanna kafin mu, mu ma za mu shigo insha Allah, ko ba haka ba? Fuqara'ul muhajiri su ne farko. Sai yake cewa fama tuhfatuhum hina yadkhuluna aljanna, menene kyautar da za a yi musu farkon shigansu aljanna? Ai kaga wannan tambaya ce ta mai ilimi. Me kyauta da za a yi masu? Annabi ya bashi amsa, yake cewa ziyadatu kabidin nun, za a ba su hantar wani kifi a nan cikin aljanna, shine farkon abinci. Fama ghidha'uhum ala ithriha, in sun cinye wannan sai me? Annabi ya ce yunharu lahum thawrul janna, za a yanka musu wani sa na aljanna allazi kana ya'kulu min atrafiha, wanda yake cin yana kiwo cikin aljanna. Yayi wannan tambayoyi, annabi ba shi amsa, ya ce sadakata, sai ce kayi gaskiya. Kenan tambaya ce ta me? Ta ƙure ko? Sai ya sake cewa waji'tu as'aluka, kuma na zo in maka wata tambaya, la ya'lamuhu, ba wanda ya san tambayan nan a mutanen duniya illa rajulun aw rajulani, sai mutum ɗaya ko biyu cikin mutanen duniya. Ya ce illa nabiyun, sai annabi ko wani mutum ɗaya ko biyu, ba kowa ya sani ba. Annabi ya ce tambayi, sai ya tambayi annabi cewa kaifa yakunul walad, ya ake samun ɗa ya zama ɗa namiji?
Ko a samu ɗiya mace, ko ɗaya kama da baba, ko ɗaya kama da mama, ya abin yake? Eh? Kaga nan an shigo kimiyya ko? Ya abin ke faruwa? Sai annabi ya ɗauko mai karatun daga tushe, sai ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari ƙar yake, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace yalo ne fatsi fatsi. Fa idza ijtama'a, idan maniyin ɗa namiji da ɗiya mace suka haɗe, fa'ala maniyyur rajuli maniyal mar'a, sai maniyin ɗa namiji ya riga maniyin ɗiya mace zuwa a wata fassara, ko kuma maniyin ɗa namiji ya haure wa maniyin ɗiya mace, azkara bi iznillahi, sai su haifi ɗa namiji da izinin Allah. Wa idza ala maniyul mar'ati maniyar rajul, idan ko maniyin ɗiya mace ne ya riga, ana fa bi iznillah, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Wannan shine amsar da manzo Allah ya bashi. Qala sai ya ce sadakata, kai gaskiya, wa innaka lanabi, kuma wallahi kai annabi ne. Yanzu me muke jira? Ba imani ba? Thumma sarafa wa zahaba, ya juya baya ya tafe shi. Ba fa zan bi ka ba dan kan gidanku ya ɗaukaka. Kun gane magana ai? Hasadan nan tana nan, mu ne nan jikokin Annabi Musa, da haka gidanmu na gasa da gidanku. A kware ku ai wani da yake imani da manzo Allah abin da ya faɗa kenan. Wani wanda Amru dan As da ya gudu ya je wajen Musailama mai cewa shi ma annabin Allah ne, ya ce Amru dan As, ka san mutumin nan annabin gaskiya ne, me yasa baka yi imani da shi ba? Sai ce ai gasa muke gidanmu da gidansu. Idan mahajjata suka zo su ciyar da mahajjata, mu ma mu ciyar, su ba da abinci mu bayar, su ba da ruwa mu bayar. Idan su suka tada annabi a gidansu, mu ba mu da shi, an samu matsala. Sun zama manya, mun zama kanana. Ai an gane karatu. Yanzu duk wanda bai yi imani ba dan wannan, ai ka san mecece ko hasada ne mai mugun ciwo. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce lauta ba'ani, a wata riwaya lau amana bi asharatu min al-yahud, da an samu duk iya wa'azina, da an samu ƙwarabba Yahudi 10 wanda ya imani da ni, da duka sun yi imani. Duk iya wa'azin annabi gaba ɗaya bai samu ba Yahudi ƙwara 10 ba har ya koma ga Allah, saboda bala'in ƙiyayya. Idan haka suke ƙin manzon mu Annabi Muhammad, me zai sa su ƙaunace mu? Zai yiwu? Kai da kaga kisan da Isra'ila take yi a Gaza, ka san kisa ne wato alƙatulul mumanhaj, ana kisa ne intentionally na a ƙarar da su, saboda kisa yara, mata, hada kirista ma gaba ɗaya so suke su ƙarar da su. Su wannan duk yayin da ka samu ƙiyayya ta yawa, shi yasa ko da yaƙi aka yi, gawan da musulmi ya kashe za ka ganta gawa mai kyau, amma gawan da su suka yi kisa, duk inda aka yi rikici ko crisis, ka je ka duba gawa na ɓangaren musulmi da na ɓangaren wanda ba musulmi ba, za ka samu sun yi wa gawa kaca-kaca. Saboda mu manzon mu Annabi Muhammad ya hana mu yin musula. Musula shi ne ka yi wa gawa kaca-kaca. Shi kuma annabin mu Allah ne ya hana shi ai. Lokacin da aka daddatsa Hamza, aka mai gunduwa gunduwa, aka ci mutuncinsa, annabi ya ce idan na kama su sai na wa mutum 30 haka. Allah ta'ala ya ce abin da aka aike ka kenan, Allah ya hana shi. Kuma annabi ya hannu, kuma ya hana mu mu mabiyansa, don haka mu ma mun hannu. Ina fata muna ganewa. Don haka ya jama'a, magana babba ce. Yahudawan nan suna da yawa a duniya, suna da yawa a duniya, kuma su suna da tsari. Duk a cikin al'ummomi babu waɗanda suka samu tagomashi Allah ya ba su yawan annabawa kamar su. Don haka duk wani ilimi, duk da muna da Ƙur'ani, amma la yustahanu bihim, bi ma'ana ba a cewa Yahuda ba su da ilimi, kar ka faɗa haka. Har gobe duniya ba ta tafiya sai da su. Ana ganewa? Shi yasa duk abin da bai shafi harkar ilimi ba, da wuya ka ga ba Yahudi a ciki, in dai ba ilimi ciki. Kamar misali a ce ana ƙwallo, ni dai ban san shekarar da Isra'ila ta zo ƙwallon duniya ba. Eh, sai waɗanda suke so 'ya'yansu su lalace sai su tura su ƙwallo, ko ba haka ba? Yara da yamma su ta zuwa ƙwallo, kowa yana so ya zama ɗan ƙwallo, saboda ana samun euro ne ko menene, ko dala miliyan kaza. Yanzu kaga wannan dala miliyan kaza ake bashi, su suke bashi dala miliyan kaza dan ya zo ya sai 'yan motoci da 'yan gidaje na fankama, ku lalace ku bi shi. Idan abin kirki ne su tura 'ya'yansu mana ƙwallon. Eh, ba za su yi ba ko? To sai mu ne 'yan ƙwallo. Duniya da tunani take tafiya. Kai da kaje filin ƙwallon sai kaga ilimi. Yanzu an ci gaba, Idan an ci bal ana shakka, sai mai ake cewa, mai hukunci, yauwa, sai ya je ya duba dan wani talabishin ya duba. Da akwai wannan? Ba ilimi ya kawo shi ba? An maido mai da abin ana kaza. So zuwa suka yi wannan abin, su suka yi, sun bakku da ƙwallon, su sun riƙe ilimi. An gane magana? Ba sai ne dogon karatu ba. So suna nan dai, ba wani yawa ne da su a duniya ba, amma bala'in su ya yawa. Suna faɗa da kansu. Idan ka duba littafi Khatarul Yahud, Khatarul Yahud littafi ne nasu wanda kuke ce ga nan na zo da shi, Jewish Conspiracy, haɗarin Yahudawa. Cewa suke nahnul Yahudu lasna illa sadatul alam, mu ne Yahudawa kuma mu ne shugabannin duniya, ko an ƙi ko an so. Wa muharriki lifitani fihi, duk inda kaga bala'i mu muka tada shi. Wa jalladihi, mu ne masu yanka duniya. Mutumin da aka ce, "Malam, wane ne kai?" Ce, "Ni ne dan bala'i." Kana neman ƙarin bayani? Ka tambaye shi waye kai, ya ce shi ne dan bala'i. Aka ga riga ya gaya maka, in kana da hankalinka lafiyayye sai ka yi yaya? Eh, ka yi taka tsantsan da shi, ka sanya za ku zauna. To Allah ya sauwake. Don haka waɗannan Yahudawa suna da yadda suke kallon sauran duniya. Su a wurinsu, yadda suka yaƙi tunanin Kirista, suka raba Kirista da addini, irin wannan tsarin suka biyo mana. Idan ka lura, Kirista bai da addini, bai damu da addini ba. A nan Najeriya ma ba Christianity ake yi ba, a'a, kishiyanta mu suke yi. Idan da za ka je wani ministry ba masallaci, ana ci gaba da aikin gwamnati, to ba ruwan Kirista. Amma daga ran da musulmi suka fitar da ɗan wani wuri za su fara sallah, su ma sai su ce a ba su wuri, za su fara taɓi. Wato ba addinin ya dame su ba, kishiyanta mu suke yi. Ana ganewa? Har a kasuwa ma an ware filin masallaci a kasuwa, wai sun ce a ba su filin taɓi. Mu ne musulmi, mu muke five daily prayers, amma ku ba ku yi. Duk abin da Bible ya faɗa Kirista ba su yi. Kuma akwai alwala a cikin Bible. Moses wash his face, hand and feet kafin ya je abin na congregation ya ainihin bautawa Allah. Shi wancan da ya mafarki, wancan yan olumba olumba masu fararen kaya ɗin nan da takalmi ba yawo ba takalmi, ya yi mafarki gashi nan ya yi alwala, ya sa fararen kaya, ya shiga masallaci. Instead of him to accept the religion of Islam, he went and established wannan wane ne ya kama yawo ba takalmi. Ba ishara ba ce musulunta? Ya yi mafarki, ya yi alwala, ya sa fararen kaya, shiga masallaci kamar ranar Juma'a, kamar liman. Maimakon ya musulunta sai ya je bullo da yawo ba takalmi, saboda bugagge bai samu ba shi da rabo. Ko ba haka ake ba? Ana ce ma Moses wash his face, hand and feet kafin ya je congregation. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Moses shi ma haka yayi. Elijah the prophet shi ma haka yayi. Kaga sallar Juma'a kuru-kuru a cikin Bible, Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6. Duk mutane gaba ɗaya sun taru, shi wanda yake musu bayani ya zauna kan wani platform, ya karanta littafin da zai karanta, and all the people answered, "Amen, amen." They bow their head and they worship the Lord with their faces to the ground. Duk gashi nan kana karantawa, amma abin da ya dame su, me musulmi suke yi mu kishance su. Ana ganewa? Shine matsalar su. Shi yasa da aka kawo Muslim Muslim ticket suka haukace. Ba su san cewa ba za a iya musulunci ba, ko ana so a yi ba za a iya ba. Tsarin bai ba da dama, ko ana so a yi musulunci ba za a iya ba. Ba za ko bai ji maganin ba. Wato idan ana siyasa, ku yi ƙoƙari ku kalli me za ku samu ku amfani yankin ku, yadda za a yi muku rijiyar burtsatse, a yi muku famfo, a ba ku wuta. Amma babu yadda za a yi musulunci ya fito cikin siyasa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba mu dai da lokaci na sani, sai dai wata damar, amma in Allah ya ba mu dama za mu ɗan tattauna wannan ko da kaɗan ne. Ko da ana so a yi, misali yanzu wa ya fi mu imani? Mu ce liman. To mu zaɓi liman ka gani. Eh, ba zai yiwu ba, ba za ka iya musulunci ba. Amma idan cutarwa 10 ta zo wa musulunci, za ka iya kaɓe ɗaya. Amma misali ka zo ka ce yau na yi musulunci, ku zo mu yi kaza, ba zai yiwu ba. Ko lokacin da aka samu wani ya ƙoƙari, bawan Allah da imani, ya ce a zo a shari'a musulunci, ai kaga sai shari'a ta koma kamar drama. Me yasa? Ba wai shi ba ya so ya yi ba, matsalar ba daga shi ba ne, ba ya da sojan shi, bai da 'yan sandansa, Wato ita shari'ar musulunci sai kana da sojanka waɗanda in an dungure ta za sanda, kai ɗan sandan ya maka aiki. Wani yana biyan soja, kai kuma sojan ya maka aiki. Kai ma ka san kana bata kanka lokaci. Mutum yana jin umarnin mai bashi albashi ne. Jama'a ba sako mun gane ba. Wanda ke biya albashi dole maganar shi za a saurara, ba taka ba kai. Yawwa, kai kanka 'yan sandan da suke tare da kai an ga dama a kawo wata aya da sakin layi a janye maka su, ka koma babu tsaro, mai son ya casa kai casa ka. Ko ba haka ba? Yawwa, don haka akwai abin da zai yiwu, maimakon ka je neman abin da ba zai yiwu ba, ka tsaya ma abin da ka san zai samu. Allah sa mu fahimci gaban nan. Abin da ka san ba zai samu ba, kar ma ka je neman shi. To shi yasa kaga sun rikice, an ce za a yi musulun musulun. Yadda ka san za a ɗauko sahabbai ne, Umar ɗan Khattabi, Abubakar da Umar, su zo su kawo musulunci, haka suka ruɗe. Ko ba haka ba? Ƙarshe kuma yawa bari ku ci wanda ba shi nake so yi ba. Kawai dai na san duk wanda ya kalli abin da ya faru ya san cewa maganar musulunci ba dai musulunci ba. Eh, sai dai kawai in kana so ka yi ƙarya, to wannan kana eh ita kyauta ce, da kyauta ake ƙarya. Yawa, amma musulunci da kake magana abu ne mai wahala. Abin da yake nufi, Allah shi ne za a yi. Abubuwan da za a tattauna daga ciki akwai yadda Yahudawa suke kallon sauran duniya. Na mana misali cewa Kiristoci sun riga sun gama da su, yanzu su mu suke. Abinda suka ɗauke mu duka makafi. Idan suka ban mu muka yi direct, mu muke ruling kanmu da kanmu ba hannunsu, to za mu iya cimma wani abu. Yanzu akwai ƙasar da ba Turawa suke mulkinta ba. Wani zai ce Najeriya an ba mu yanci. Wace shekara ka ba mu yanci ma? Eh, 19 an ba mu yanci ko da saura? Eh, to kowa dai yi tunani. Yanzu na baku tunda muna magana tunani ko? In an ba mu yancin kun sani. Sai suka ce idan aka bar mu muka shugabanci kanmu, idza qadal a'ama a'ama mithlahu fa sayasqutani ma'an fil hawiya. Idan makaho ya ma makaho jagora, za su fada rami. Shine a cikin wannan Jewish conspiracy, the blind cannot lead the blind. Ai gane magana da haka su a wurin su dukkan mu meye mu makafi. Don haka muna buƙatar wanda zai zo daga wurinsu shine mai gani ya jagorance mu. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrinsu. Allah ta'ala ya gaya mana cewa wala yazaluna yuqatilunakum, waɗannan mutanen ba za su gushe ba suna yaƙa ku bishattal wasa'il, hanya daban-daban, hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, sai sun raba ku da addini. Ko da zuwa kai harkar, ba zan ba ku tsoro ba ne ko ma'aikatan gwamnati ku yaƙuri, amma sai ka hada da azkaru, ka ce kana yi harkar gwamnati a san ka kana ba almajirai sadaka, sai an sa ma ido. Ko kana shiga musulunci ko kana harkar musulunci, idan aka ce ana neman taimakon masallaci zaka ba da da tsoka, sai ka fuskanci ƙalubale. An gane ai. Babban laifin Sardauna shine da'awa. Sardauna set na farko da ita Baturiya ta musu tarbiyya, su zo su menene dinmu, su abin nan dinmu, su bautar da mu a madadinsu. Da suka ƙi yin abin da ake so, suka gwada tausayin al'ummarsu. Shekara nawa suka yi aka kabar da su? Sun daɗe ba su kai labari ba, sai aka kabar da su, sai aka kawo wasu. To duk wanda bai musu abin da suke so ba, sun san hanyar da za su rabu da shi. Mun ga yadda Saddam ya kare, mun ga yadda ko ina ko duk wanda ya saba musu sai sun ga bayan shi. Su suna bi a hankali, idan ana so a ga bayan wane sai a ci gaba da takhtit, ana plan. Zaka ga abin ba su a ciki. Shi yasa da aka zo kashe Gaddafi, ina so ku riƙe wata gaba abin da ya ta faɗa. Yana tambayar masu kashe shi, yana cewa mana antum, mana antum, mana antum, waɗannan yara waye ku, daga ina kuka zo? Gaddafi fa tambaya yake, waye ku, waye ku? Allah sarki, bai san ƴaƴansa ba ne wanda yake ba su gas har ƙofar gida, wanda yake ba su abinci, yana ba su makaranta kyauta, yana ba su asibiti kyauta. Ƴaƴansa ne aka ziga su za su kashe shi. Eh, an rarake shi, an yi amfani, yana can yana hira, an rarake gari, an yi rarake mutanensa.
An yi amfani da an yaƙi kwakwalansu. Yanzu da suka gama da Gaddafi, suna da kamarsa? Eh, suna da kamar Gaddafin? Yanzu ba suna nan ba. Jama'a, kuna ganewa? Kalmar da yake faɗa nake so ku riƙe. Yana tambaya mana antum, dan ya san ɗan gidan Libya ya zo ya kashe shi, irin wannan jin daɗin da ya shimfiɗa masu abin mamaki ne. To amma wanda aka yaƙi tunaninsa zai yi abin da ya fi haka. To kaji, ko yanzu ma za ga ana ziga mu, ai ta ziga mu, ko ba haka ba? Shi yasa musulunci kawai ya condemning zanga-zanga. In dai musulunci ne, ba zanga-zanga. Amma demokaradiyya su rukuni ne ma daga cikin rukunanta. Amma a musulunci zanga-zanga haramun ne mutlaƙan, saboda kar a shiga fitinan da ta fita da. Ka duba Siriya, ko ina za ka duba, duk wannan aikinsu ne. Da haka za su yi ta yakan mu ta inda muke zato da inda ba mu tsammani. Don haka abu na farko, yanda suke kallon mu. Shi yasa in ka karanta wancan littafin Khatarul Yahud, suka ce lam ya'udil umamiyina qadirina ala tafkiri fi masailil ilmi duna musa'adatina. Duk wanda ba Yahude ba bai iya yin tunani ya kirkiri wani abu na ilimi ba tare da mun dafa masa ba. Kun gane magana ko? Suka ce duk wanda ba ɗanmu ba, ba Yahude, bai iya yin tunani ya kirkiri wani abu na ilimi ba tare da mu mun dafa masa ba. Ana ganewa? Shi yasa za ka ga injiniyoyi barkatai, ba wanda ya iya yin ashana a cikinsu. Ashana ba su iya yi, sai kwali. Injiniyoyi 'yan theory, akwai kuma injiniyoyi 'yan practical, ko ba haka ba? Wato karatun ne mutum yana so ya aikin ba za a bashi ba saboda kada ya iya. To idan ka iya, gobe za ka kira shi? Ba so ko kuma ya ci magana ba. Duk yadda za a yi ka yi wa al'ummar ka amfani, sai sun hana ka. Shi yasa aka kashe wuraren iliminmu. Amma basira, irin karatun da ake dankarawa baƙar fata ɗan Najeriya, subject da wanda ma ya dace da wanda bai dace, duk a dankarawa kuma ya ci. Amma daga ƙarshe fita da katon certificate da first class, amma ya kasa yin komi. Mechanical ya karanta, amma ko keke napep bai iya yi, ko ba haka ba? Chemical ya karanta, har yanzu dai suke yi. Wallahi wannan mugunta ce da gangan. To kaji, har abin da ya shafi ilimin likitanci, akwai ciwon da ya je wajensu, ko ba haka ba? Sun tattara ko'ina. Suka ce wanda ba mu ba baya iya tunani akan ilimi ba tare da mu mun taimaka masa ba. Abu na biyu da za a yi magana saboda yanayin lokaci da zai mana halinsa nan gaba, wato as-saitaratu alal alam bi za'amati aw nufuz. Daga cikin shirinsu akwai kama duniya. Akwai me? Kama duniya. Eh, shine magana za ga an ce wayannan su ne super power. Da me kake zama super power? Da population? Wa zai gaya mana da me kake zama cikin super power? Eh, makami. Don haka cikin ku duk wanda ya fara kirkiro makamin aka ga zai kai, sai a kulla mai sharri, a ce ƙasar shi mun gano yana da makami mai linzami, dole mu shiga a bincike. Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta yadda ba, za mu tura 'yan bincike, a kwale wanda za a kwale, a doke wanda za a doke, a leƙa ce Allah sarki, ashe ma bai da shi, ai ba mu sani ba, ya ikon Allah. Bayan an riga an kashe wanda yake da ake zargin. Ina kallon wani shiri da aka yi Aljazira ta Larabci, da fara a wancan lokacin, shekarun ma da na kalli wannan, da fara yaƙin Iraki zuwa lokacin da nake sauraron wannan bayanin, an kashe sama da 10,000 na sojan Amerika. In dai sojan Amerika su da suka zo zalunci an kashe sama da soja 10,000, ina ga na Irakin, ina ga bayan Allah da rape da aka yi wa mata da sauransu. Ana gane wannan? Duka fa wannan an yi ne da sunan bincike, wane yana da makami mai linzami. Ba za su taɓa bari ka yunkura ba sai su kaɓe mutum. Suka ce to mu za mu kama duniya, mu yi abin da muke ainihin gada muka ga dama. Idan ka karanta wancan littafin Khatarul Yahud, ka duba shafi na 151, suke cewa yajibu an yulahaza anna zawi taba'i al-fasidati minan nasi aktharu adadan min zawi taba'i nabila. Dole a tsaya a lura, a duniya mutanen banza sun fi mutanen kirki yawa. In ji su fa, ina nakaltowa ne, ku gane magana.
Anna zawi taba'il fasidati minan nasi, waɗanda zuciyarsu take lalace su suka fi yawa fiye da mutanen kirki. Yanzu wannan magana gaskiya ce ko akwai ja? Eh? A'a, ta saboda Allah nake ina tambayar ku saboda Allah, mutanen kirki suka fi yawa koko mutanen wofi? Sai suka ce to duniyar da mutanen banza suka fi yawa a faɗar su fa khairun nata'ij fi hukumil alam, hanyar da ta dace a mulki irin wannan duniya da mutanen wofi suka fi yawa, ma yuntaza'u bil unufi wal irhab, abin da kai amfani da ƙarfi da ta'addanci ka karɓa, labil munaqashatil akademiya, ba wani tattaunawa bisa teburi, tattaunawa bisa teburi ba abin da za ta haifar, in ji su fa. It must be noted that men with bad instincts are more in number than the good, and therefore the best results in governing them are attained by violence and terrorization and not by academic discussion. Haka suke faɗa cikin Jewish conspiracy. Don haka in kaga ana zama a teburi ana cewa za a ba da Falasɗinu ƙasa, za a ba da Ƙudus. Bari mu je nan da shekara 100 mu ga za su bayar? Wallahi ba za su taɓa ba da shi ba, sai sun ji wuta da bala'i yake karɓan gidan. Amma wallahi ba haka nan ba. Umar ɗan Khattabi da ƙarfi ya karɓi gidan, Salahuddin da ƙarfi ya karɓi gidan. Kai ne ka iya magana za a zauna da kai bisa teburi a baka? Eh, ka dai sake tunani. Eh, ka sake tunani. Salahuddin sai da aka shekara 100, shekara ta cika ta 100 kafin a karɓi gidan. Kai kuma za ka karɓa bisa teburin shan shayi saboda yaudarar kai. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya 'yan uwa, akwai tsarin da suka yi mana na ɗora mana mummunan jagoranci. Suka ce wa sanaktaru min bainil ammati ru'asa idariyin mimman lahum mayulil abidi. Za mu zaɓa a ƙasashe ru'asa a idariyin, shugabanni waɗanda suke matsayin manajoji. Ayan san manaja, idan kai kamfani ba kada sa manaja ba. Suka ce za mu samu shugabannin ƙasashe, shugaban Najeriya manaja, shugaban Nijar kamar manaja yake, shugaban Kamaru kamar manaja yake, kowa yana kawo return. Wanda yake jin mu Musa, in dai ka ƙi jin magana sai mu sa ai ma juyin mulki. Kuma mu fito gidan rediyo muna zagi, mu babu goyon bayan juyin mulkin nan. Eh, duk ƙasar da bata koma demokradiyya ba, matsiyata su wasu ka aiko su. Ana ganewa ai, wanda bai musu biyayya ba, ko dai a mai juyin mulki ko ya haɗarin jirgin sama, ga su hanyoyin da suna da yadda dai za a yadda shi. Eh, za a yadda shi. Kwanan can ba daɗewa da wani ya buɗe bakinsa mai faɗa, sai mun kusa mu rabu da Faransa, za mu riƙa buga kuɗin kanmu, za mu yi kaza. Maimakon ya bari sai ya yi, sai ya faɗa abin da zai yi, sai shi ma ka samu aka yadda shi. Ko ba haka ba? Shikenan, tunda yana da magana. Suka ce wa sanaktaru min baini la'ammati, cikin mutanen gari za mu zaɓo ru'asa'a, shugabanni za mu zaɓo idariyin wanda suke tafiyarwa da sunanmu. Ku yi ta zagin shugaba, wallahi jama'a sai dai mu ta zagin shugaba kam, amma ba abin da zai canja. Ana ganewa ai. Shi yasa kaga dala tana cillawa, tana ƙara cillawa, naira tana ƙasa, tana ƙasa, sai dai mu ta zagi. Idan ya matse mu, ya matse mu, suka ga mun matsu, sai su ce ɗan daga musu su yi kuka, sai su ɗan daga mana, sai mu ɗan koka, sai zai ce to ƙara matsewa. Haka ake tafiya. Ai baka ganin shugabanninsu suna zuwa nan neman albarka, amma kullum namu fa. Eh? To, wani abin ba ni da faɗa ba, karatu ne a littafi. Eh, kawai zan ɗaga maka littafi nuna maka. Eh, Allah ya sauwaƙe. So wannan haka suka ce za su yi mana, za su sanya mana shugabanni wanda suke idariyin. Sannan suka ce innal ghayata tubarrirul wasila. Idan muna so mu cimma abu kaza, duk wanda ya tsaya gaban mu wajen cimma wannan abun, za mu yi gaba da shi. Halal ne mu yi gaba da shi. Shi yasa zaka ji an ce shugaban ƙasa yana kan mulki ya mutu. Mu nawa aka yi? Ni ba ban ce wani ya kashe su ba, ni ban faɗi ba, amma ina gaya maka yadda abun yake ne. Yauwa, ba ni na faɗi ba, amma dai suka ce lallai wanda ke kan hanyar abin da za mu cimmawa to za mu gaba da shi. Idan malami ne mai wa'azi ya waye da yawa, aka samu malami ya waye da yawa irin Albanin Zaria, sai a ce wasu 'yan bindiga sun bindige shi, ko aljanu ne.
Duk iya binciken kwakwaf a ƙasar nan, inda shi ya yi laifi da yanzu an nemo shi, amma waɗanda suka kashe shi ba a nemo su ba. Idan mutum ya waye da yawa irin Sheikh Jafar, ya waye da yawa, yana wayar da mutanensa, sai a sanya za a yi da shi, sai a ce an kashe shi da asuba. Wannan ba yau aka fara ba. Babu wanda ya kawo iktiyal, tsari na assassination, sai ba Yahude. Duk wani mai amfani. Shi yasa suka ce la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsi. Mu Yahudawa ba abin da ya fi mana haɗari irin a samu wani mutum mai ƙwaƙwalwa, ko malami ne ko wani injiniya ne, wani mutumin da yake da ƙwaƙwalwa da basira, kuma mutanen shi na sauraren shi. Fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun, idan yana da masu hankali suna goya mai baya, fa innahu yadurruna, wannan mutum ɗaya zai cutar da mu, akthara mimma tadurruna malayunun nas, fiye da cutarwa miliyoyi marasa kan gado. Ai an gane magana, ai ba sai na fassara ba. Mutum ɗaya mai basira, mutanensa na sauraron sa. Ku lura, ba malamai kaɗai ake kashewa ba. Idan aka samu ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya mai son mutanensa, kuma ya gane cewa za a cuce mu, yanzu yana ƙoƙarin ya kau da mu ka a cuce mu, sai a ce wani ɗan bindiga ya harbe shi. Nawa kai? Eh, yawa. To kaji abin da suka faɗi, suka ce duk wanda ya tsaya mana a hanya za mu hankaɗe shi. Aiko suna hankaɗe mutane. Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Tabbas babu ko shakka sun yi maganganu wanda wasu ba za mu iya samun karanta su ba, amma wannan gaba da suka yi tambaya suka ce maza wa manza, maza wa manza yastati wa an yakhla quwwatan khafiyatan an arshiha, wane ne kuma menene zai iya tuge wani ƙarfi da muka ajiye a wata kujera? Idan muka ce wane shi muke so ya ci gaba, sai ka ga mutum ya shekara 30 yana mulkin ƙasarsa, inda yana kawo return da kyau, shi ba za a ture shi ba. Zai shekara 30. Akwai ƙasashen da har yanzu a nan Afirka muna da 'yan shekara 30 suna mulki. Mutum ya tsufa yana kyarma, amma sun ce a bashi. Eh, to shikenan, ga Kamaru ma, kila ma tun ba a haife mu ba yana nan yana yi. Kuma kaga wajen musulmi ya ƙwace, yau musulmin wa yau ya yarda da shi, tun da ya karɓe ba labarin kenan ba, amma ba mu ɗau darasi ba, ko ba haka ba? Sai yanzu wani ya je ya ɗauko maka wani baki kirin ya ce a bashi mulkin jiha ko a bashi mulkin ƙasa. Idan kai magana sai ya ce to ai Allah ya umarni da adalci. Ai adalci kenan ka hada shi damar da zai cuci musulmi. Ko ba gane ba? Adalcin shine ka hana shi damar da zai cuci musulmi. Ai adalcin kenan, shi ma ka mai adalci, ka ma taimake shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga cikin abin da za su yi mana mafi haɗari akwai infisalud dini anid daula. Infisalud dini anid daula, za a raba addini daban, ƙasa daban. Shine zaka ji wani ya ce Allah shiga fata malam, ba mu so kuna sa baki a cikin siyasa. Ana ganewa ai? Ba ma so malamai su sa baki a siyasa. Siyasa ba aikin malamai ba ne, ba ruwan malamai da siyasa. Ba ku jin wannan maganganu? Amma kuma ɗan siyasa ya ce malam na tsaya takara a sa mu addu'a. Kai fa ka ce ba ruwan malami da siyasa, kuma ka ce ya sa ka addu'a. Ina gaya akwai tanakudi ko? In ba ruwan malam, ba ruwan malam, har addu'a ma ba ruwansa. In kuma da ruwansa, da ruwansa. Wanda manzon mu Annabi Muhammad ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila annabawa ne suke jagorancin su, annabawa. So siyasa tana nan tun kafin a haife ka, kowane fati kake, tun kafin aiko Annabi Muhammad akwai siyasa. Shi yasa malamai suke rubuce-rubuce akan siyasa. As-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i wa ra'iyya, at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya da sauransu suna da yawa. Don haka ana gwada man yanayin lokaci yayi. Zan faɗa mana kaman topic ɗin, abubuwan da za a yi magana a kai. Idan Allah ya kai mu wata munasaba ma tattauna su. Daga ciki akwai raba addini da me? Da me? Da daula. A ce harkar gwamnati daban, harkar addini daban. Wannan illa ce. Muna ganewa? Illa ce, ba wai ma 'yar ƙanƙanuwar illa ba. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Daga cikin hanyar da za su biyo, to dai akwai raba mutane da Alƙur'ani. Raba mutane da Alƙur'ani.
An yi ƙoƙari kaga ana ta aikin Alƙur'ani shine a shirya musabaka, amma asalin aikin Alƙur'ani na ai aiki da shi a wajen ɗabi'a, a sa shi a kasuwa, a yi hukunci da shi a kotu, wannan sai dai mu ji labarin wai wai an taɓa yi. Amma ba za su bari ba mu ainihin ya aiki da shi. Daga cikin abubuwan da suka ce za su yi akwai gaba kamar haka: at-tafriqu bainan nas, raba kan mutane. Raba kan me? Mutane. Wannan an yi ko ba yi ba? Eh? Wai yanzu Bahaushe zai fito shi ba Fulatani ba dan uwan shi ba ne, saboda wata kawai jaruma Hausa, wata 'yar duniya wadda aka bata kwangilar raba kai, jaruma Hausa. Ka zo ka duba al'ummar Fulani, muna da Bafulatani a Najeriya sama da miliyan 40, ka ce duk 'yan ta'adda ne. Anya kana da hankali? Akwai tunani a wurinka? Bafulatani sama da miliyan 40 duk 'yan ta'adda ne. Wannan ta'addancin da ake babu wanda babu, hada inyamurai suna kawo makami, wani aikin shi supply na makami bai ciki, wani yana kawo bindiga, wani yana kawo bullet, wani yana kawo kuɗi, wani yana ba da kariya. Fitina ce a taro a yaƙe ta, ba magana ake ta Fulani ko banda Fulani ba, kowa akwai a ciki. Matsalar ta wuce Fulani. Waɗannan masu yawo cikin daji ba su da basira da za su yi wannan aikin su kadai, sai sun samu tallafi. Kawai ana so a tada mana fitina da gangan. To daga cikin manufofinsu akwai raba kai. Babu ko shakka raba kai mummuna abu ne. Sun faɗi maganganu masu yawa. Daga ciki suka ce yakfi an yuti sha'abul hukumu dhati fataratan wajiza likai yasira hadha sha'abu ru'an bila tamyizin, wa منذ تلك اللحظة تبدأ المنازعات والاختلافات التي سرعان ما تتفاقم فتصير معارك اجتماعية وتندلع النيران في الدول ويزول أثرها كل زوال. Suka ce abinda zai kawai a ɗan ba mutane mulki na ɗan wani lokaci, a ce a zo a yi zaɓe, ana raba ku jam'iyya biyu, da an raba ku jam'iyya daga ran nan an dasa muku gabar da ba ta karewa. In dai kuna da jam'iyya a ƙasar ku, to ba ku taɓa ganin mutuncin juna, sai kun ta zagin juna. Wannan ka'ida ce, sai dai mu yi wa kanmu ƙarya. Kuma ka kalla ka gani, idan ɗan wata jam'iyya ya zo yana cin mutuncin ɗan wata jam'iyya, yadda ka san musulunci da masallaci bai haɗa su ba, sai an zo ɗaura aure nan ka gansu tare. Bayan ɗaziya mai tsirara ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya zagi ubansa, ya zagi kakansa, ya zagi ƙabilarsa, ya zagi komi nashi. In banda ɗaura aure ya haɗa su, an ba wannan katin gayyata, wannan katin gayyata, da ba su haɗuwa. Ba haka ake yi ba? Suka ce mu muke a ɗan ba su ɗan lokaci, likai yasira hadha sha'abu ru'an bila tamyizin, mutanen su zama kamar dabbobi, ba sa bambance tsakanin daidai da kuskure. Yaro ƙarami ɗan shekara 20 ya fito ya zagi dattijo, ya ci mutuncinsa, wai yana da yanci. Kaga yanci ya mai da shi akuya, ko ba haka ba? An ba shi yanci ya zama akuya. Political freedom is an idea but not a fact. Political freedom ƙarya ne, ruɗi ne, a sa mutum izagi abokin ubansa da sunan siyasa. Ya jama'a, mace ta fito, idan ka ga wata mace da aka san mace da kunya tana tsigalewa namiji, wata ma macen ta zagi malami ta ci mutuncinsa da sunan siyasa. Ka rasa yaushe mace ta baro ɗakin aure ta zo titi, ta baro wa karna fi buyuti kunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatul ula, har ta zo titi ta saki harshe tana zagin mutane. Siyasa, siyasa, malam ba yahude bala'i. Sun faɗi wannan maganganu cewa idan muka cinna wa ƙasa bala'i, wa sawa'un an hakati dawlatal hazahiz ad-dakhiliyya am aslamat al hurubul ahliyyati ila aduwwin khariji, fa innaha fi kilta al halataini ta'uddu qad kharubat nihaiyan kull al kharab. Duk ƙasar da muka cinna ma yaƙi kamar Libya, kamar Sudan da sauransu, mu za mu cinna musu yaƙi, sai mu nemi 'yan tawaye, sai a ce Rasha da Amerika na goyon 'yan tawaye, su kuma masu ƙasa Ingila da kaza na goyon bayansu. Idan suka yi waya tsakaninsu, ku ba 'yan tawaye makami, sai sun kusa cin nasara, an kashe, an kashe, an kashe, sai su ce to yanzu ku ɗan yanke makamin, mu kuma bari mu ɗago da waɗannan. Wato kuna ƙare su, muna ƙare su, muna ƙare su, suna ƙarewa. Suka ce mu a wurinmu duk ɗaya ne, so muke ƙasar ta ƙone, a ƙona ministry na kuɗi, a ƙona ministry na man fetur, a ƙona. Yanzu Sudan duk ba ta ƙone ba, A ƙone jami'o'i, a ƙone makarantu. Idan aka gama ƙone su, suka ce to mu mun riga mun cimma abin da muke so, ƙasa ta gama kai kanta ƙasa koko da ɗan sauranta. Daga lokacin sai a ce to yanzu a turo sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya su raba faɗa. Sai su ɗan duba su ga wane ne ya suma bai ida mutuwa ba, su kwale shi. Waye ina wanda ya suma? An gane magana ai. Wannan sojojin da za a sake ɗauka a kai na waɗancan ne, kuma waɗancan za su yi aiki, ba kai za su yi aiki ba. Wato ina so in yi magana da wani yare ku gane, kas su su gane wanda ba da su nake magana ba. Jama'a kuna fahimta? Sai suka ce shine gaba da nake so in kawo, wa sayamuddu ila dawlati iwadan la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Daga ƙarshe ƙasar da muka cinna wa yaƙi kamar Sudan da Libya sun gama ƙona wurin mansu, sun gama ƙona komi nasu, za su zo cin bashi bankin duniya wajen mu kenan. Iwadan bashi la mafarra laha min ta'alluqi bihi. In dai an zaɓe ka kai ne sabon shugaban riko, yanzu kana so ka ƙara gina ƙasar, sai ka zo cin bashi da ƙa'idojin mu. To idan za mu baka bashi, sai ka yadda za a buɗe gidan rawa a ƙasarka, za a buɗe gidan iskanci kaza, za a ba mata yanci kaza, za a ba matasa dama namiji a wuri namiji, za a duk ka yadda da wannan, to ga bashi. Li'annaha idza lam taf'al zalika, in bata karɓi wannan bashin ba, satagraqu fil lujjati la mahala, nutsiya zati. Shi yasa nake mamaki, nakan yi mamaki da yawa ayoyin Alkur'ani da muke kawowa in ana siyasar demokradiyya, wannan zalunci ne. Ba ruwan ayoyin Alkur'ani da siyasar demokradiyya. Siyasar demokradiyya kamar yadda mai wannan littafi ya faɗa ne, idan baka san abu ba, Allah ya sa ban baro shi ba don na san mutum ne mai yawan, wato ya kawo ɗan ƙaramin littafi da ya ce Democracy a Religion, sai ka nema ka karanta. Ya ce Democracy a Religion bima abu ne mai yancin kansa, bai yiwuwa musulunci bai iya aiki tare da wannan, ba zai yiwu ba. Me nake nufi? Baka isa ka kau da wannan ba ka kawo tsarin musulunci ya zauna, sai dai ka yi wannan ko ka yi musulunci. Amma ka karanta ka ga misali wannan, duba abin da ya ce, the doubt regarding the ruling of democracy in Islam. Sai ka bi ka ji me aka ce, kila an yi da yaren da za ka gane, an yi da yaren da za ka gane. Wani zai zo yana baka misali sai ce ai a musulunci an ce akwai shura, don haka ma ake da majalisa, ko ba haka ba? A'a, harka ce dole mu shiga mu yi, mu samu wakilai na ƙwarai, wannan na yadda da kai. Amma kar ka yi tsammanin za ka zo ka kawo kiran sallah ka ce to muna so ƙasa ta ɗauki nauyin ladanai a majalisa. Mu ba abin da muka yake ka ba kenan. In za ka sa a mana famfo, ka sa a mana famfo, ba mu ce ka sa a zo a kira sallah ba. Ku ta rigima da arni akan kiran sallah, alhali ba abin da aka zo yi ba kenan. Ina jin ba fahimci wannan gaba ba ko? To Allah ya saka da alkhairi. Idan ka karanta wannan littafin shi ma zan ba mu shi a mutum dan samu, amma kar wani ya zo a ran littafi. Abin nan mushkilatu da'awa wa da'iya shine suka fassara turanci, problems faced by the da'awa and da'iya. Musamman mutum ya je karanta chapter 14 da ya magana ya ce our organizational diseases. Wannan shurar da kake magana majalisa, ya ce we consider shura, sai ce consultation, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept, which was in keeping with the spirit of the faith and principles of Sharia. Yace shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Har ya kawo cewa the people in but in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Musulunci daban, abin da ba shi ba daban. Kuma wani lokaci garin taimakon musulunci in baka san shi ba sai ka cutar da shi. Ana gane wannan ko? Sai ka cutar da musulunci. Me muke so kullum al'umma mu ta ɗoro a kai? Idan aka zo ana aikin soja, ka tsaya aikin soja. In ana ɗan sanda, ka tsaya ɗan sanda. Idan ka ce sai ka cuso abin da ba shi kuma ba shi a cikin tsarin da aka ba da tun fari, ƙarshe rigima za ka kawo, ba zai yi amfani ba, sai ka kawo rikici. Akwai buƙatar kyakkyawan fahimta. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Babu ko shakka wannan abubuwan da ya kamata a tattauna, zan iya cewa cikin 10 Kusan ma ina kan introduction kuke cewa ko shimfiɗa, lokaci ya riske mu, saboda matsalolin suna da yawa, musamman abin da ya shafi yaƙar ƙwaƙwalwa. Daga ƙarshe, saƙon da zan rufe mana da shi shine, duk lokacin da aka ce ana yin wani abu a ƙasa, a matsayinmu na musulmi kada mu bari abinmu a baya, ko da abin ba mu san amfaninsa ba, ko siyasa ne ko kasuwanci ne, duk abin da ake a ƙasan nan. Allah ya sa mun fahimci wannan. Idan muka zama haka, nan muna addinin mu, can kuma duk abin da ake ana yi da mu, to wannan zai taimaka mana babu ko shakka. Allah ya ɗora mu akan daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikenan ko?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.